To a ina ake sujjadar sahau? Ana yin ta bayan sallama ko kafin sallama? Ko ana yi a ko ina? To akwai maganganu na malamai a nan. Akwai wato saɓani na fahimta da malamai suka yi dangane da mahallin sujjadar sahau. Kafin ne ko bayan ne, ko akwai kafin akwai bayan. Me zai sa a yi sujjada kafin, me zai sa a yi sujjada bayan? Ko kawai mutum ya zaɓi wanda ta yi masa. To akwai hadisai waɗanda su ne al'usul, wato su ne jigo a babin sahau. Akwai hadisai waɗanda su ne jigo a babin sahau, wanda suka hikaito, wanda suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka hikaito sujjadar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko umarnin da yayi ayi sujjada yayin da aka yi rafkanuwa a cikin sallah. Wasu malamai su ambaci biyar, wasu ambaci shida. A daga ciki akwai wannan hadisin namu, hadisin Zulyadain. Hadisin Zulyadain kusan shine ma mafi inganci, mafi shahara daga cikin hadisan da suka yi magana akan sahu. Akwai hadisin Abu Huraira, shi ma yana cikin Bukhari da Muslim, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka yi kiran sallah, shedan yakan juya baya ya tafi yana fitar da iska dan kada ya ji kiran sallah. Idan aka gama kiran sallah sai ya dawo, idan aka yi iqama sai kuma juyawa, idan aka gama iqama sai ya dawo, ya zo ya sa wa mutane masu sallah waswasi, ko ya sa wa mai sallah waswasi a cikin zuciyarsa. Annabi yake cewa ya riƙa ce masa tuna kaza, tuna kaza, tuna kaza, wato ya ta sa masa saƙe-saƙe, ta tunani yayin da yake sallah, har ma ya riƙa tuna abin da ma in banda ya shiga sallah ma ba zai tuna shi ba. Ya ce hatta ya zalla ar-rajulu la yadri kam sallah. Nabi ya ce har mutum ya kai ma bai san, ya ma rikice ya kasa gane raka'a nawa yayi, raka'a nawa ya sallata. Annabi ya ce fa idza lam yadri ahadukum kam salla, idan ɗayan ku ya kasa gane raka'a nawa ya sallata, falyasjud sajdatayn wa huwa jalis, yayi sujada biyu yana a zaune. Wannan hadisin Abu Huraira kenan da ya magana akan mutumin da ya shakka nawa ya sallata, yayi sujjada yana zaune, wato kafin ya sallama ko bayan ya sallama. Haka nan akwai hadisin Imran ibn Husayn wanda daidai yake da hadisin Zulyadain, mun karanta shi, mun ta magana akan sa. Shi kuma yana magana Annabi ya yi raka'a uku ne maimakon biyu ya yi sallama, daga baya aka sanar da shi ya dawo ya cika shi abin nan. Shi ne dai hadisin Zulyadain amma da lafazi daban, amma shi ma sujjada ce da aka yi ta bayan sallama. Akwai hadisin Abdullahi ibn Buhaina, shi ma hadisi ne wanda yake sahihi, yana cikin Bukhari da Muslim. Hadisin Imran ibn Husayn yana cikin Muslim ne, ba cikin Bukhari. Amma hadisin Zulyadain, afwan, hadisin Abdullahi ibn Buhaina yana cikin Bukhari da Muslim. Hadisi ne da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana sallah azhar, ya raka'a biyu, maimakon ya zauna sai ya miƙe tsaye. Yayi raka'a biyu, maimakon zama ya tahiya sai ya manta ya miƙe tsaye. Yayin da ya gama sallarsa sai ya sujjada biyu, yukabbiru fi kulli sajdatin wa huwa jalis, yana zaune ya kabbara ya sujjada, ya kabbara ya sujjada qabla an yusallim, kafin sallama. Wani hadisi ya zo da sujjada kafin sallama, yayin da mutum ya miƙe maimakon zama, maimakon zaman tahiya sai ya miƙe. To in ya gama sallarsa sai ya sujjada biyu kafin ya yi sallama. Mutane ma suka yi sujjada a nan. Sai hadisi na biyar shine hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi wa mutane sallah, sai ya ƙara a cikin sallarsa. Maimakon azhar ce, maimakon raka'a huɗu sai ya ƙara raka'a biyar. A lokacin da ya miƙe ta biyar, mutane ba su ce komai ba. Don sa a wancan lokaci, lokaci ne da shari'a take ake samun canje-canje.
Don haka mutane ba sa saurin katsalandan, suna jiran Annabi ya gama ya gaya musu cewa to sallar mu ta koma biyar maimakon huɗu. Kamar yadda ya faru a hadisin Zulyadaini, kaga mutane shiru aka yi ana jiran ta zama biyu, sai ba ta zama ba. To haka an ƙara biyar ma suka yi shiru. To sai da aka gama shi ne aka ce wa ya Rasulullah, a hadatha fi salati shay'un, wani abu ya faru ne a sallah? Wato an samu sabon umarni ne yanzu biyar kamata a yi. Annabi ya ce wa ma zaka, wani me ya faru? Sai suka ce ya Rasulullah, sallaita kaza wa kaza, ka sallaita khamsan, kayi raka'a biyar maimakon huɗu. To shine a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rade kafafuwansa, ya fuskanci alƙibla, ya yi sujada biyu, sannan ya sallama. Kaga wannan sujada ce ba biya. An gan sallama ta farko har an ma yi magana, sannan ya sake, sannan ya sallama. Ya daidai yake da hadisin Zulyadain. Amma wancan ragi aka yi, nan kuma ƙari aka yi. To shine a nan yake cewa mutane innahu law hadatha fi salati shay'un anba'tukum bihi, da akwai wani abu sabo da ya faru a sallah game da sallah, da na ba ku labari. La yajuzu ta'khirul bayan an waqti al-haja. Saboda babu wani abu da ya faru, walakin innama ana basharun ansa kama tansau fa idza nasitu fadhakkiruni. Ni mutum ne kamar kowa, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa, in na manta ku tuna mu. Sai kuma ya ci gaba da ba su ka'ida, ya ce wa idza shakka ahadukum fi salatihi, idan ɗayan ku ya shakka game da sallarsa, yayi ta baba raka'a nawa yayi, falyataharra sawaba, to ya kirdadan abin da yake zaton shine daidai, falyutimma alaihi, ya cika a kansa, thumma liyasjud sajdatayn, sannan sai ya sujada biyu. Anan sajdatayn kafin sallama ko bayan sallama ba a fayyace ba. A lafazin Bukhari ya fayyace. A lawan lafazi na Bukhari thumma liyasallim thumma yasjud sajdatayn. Idan ɗayan ku yana tababa nawa ya sallata, raka'a uku ko huɗu, ko raka'a biyu ko uku ko huɗu, yana tababa, to falyataharra sawaba, yayi kirdadan ijtihadin cewa to ina zaton cewa sallah ta raka'a kaza ce, ko ƙarin ko rage. Akwai bambanci tsakanin albina'u 'ala al-yaqin da kuma al-taharri sawab. Albina'u 'ala al-yaqin shine ka rage, in kana zaton biyu kai ko uku ka da ita biyu, ko uku kai ko huɗu ka da ita uku. Domin daman tsakanin biyu da uku, abin biyu da uku ne. To in ka da ita biyu ka samu tabbacin dai cewa sai dai a ce ta fi haka, amma ba a ce ƙasa da haka ba. Wannan shine bina alal yaqin. Amma a taharrar sawab shi kayi aiki da abin da yafi ƙarfi a zuciyarka. Kana sallah ke tabbi ce ko uku, sai zuciyarka tafi baka cewa biyu ce, sai ka gina akan biyu. Ko zuciyarka tafi baka cewa uku ce, sai ka gina akan wannan. Shine taharrar sawab. Kowanne daban yake. Akwai albina'u alal yaqin, akwai taharrar sawab. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallam a taharrar sawab sai ya ce thumma liyusallim thumma yasjudu sajdatayn. Kaga ba'diya kenan. Yayin da yake ginawa akan abin da ya fi rinjaye a zuciyarsa, zai sujada ba'di. Amma wancan na hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda shine na shida za mu ambata, shi kuma ya umarce shi ne sujada qabli. Hadisi na shida shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri, yana cikin Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud da Nasa'i da Ibn Majah. Shi kuma cewa ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza shakka ahadukum fi salatihi, idan ɗayan ku yana shakka, yana tababa cikin sallarsa, falam yadri kam salla a thalathan am arba'an, bai san nawa ya sallata ba, raka'a uku ne ko huɗu, falyutrih ash-shakk, to ya jefa da shakkar, ya jifa da tababar, in ce biyu ne ko uku, sai da ita biyu, kaga ya jefar da wata babar gaba ɗaya. Uku ko huɗu, sai da ita uku, ya jefar da wannan shakkar da yake yi. Wal yabni ala mastayqan, ya gina akan abin da yake tabbaci, shine yaqini.
Thumma yasjud sajdatayn qabla an yusallima, sannan sai ya sujjada kafin sallama. Annabi ce fa in kana salla khamsan shafa'na lahu salatahu. Idan huɗu yake tababa ko biyar, sai batta huɗu, to in ya ƙara abin da ya zama biyar ce, to waɗannan raka'o'i sujjada guda biyu sai su mai da sallar ta zama shafa'i, wato sai ya zama kamar raka'a shida, ta zama cika. Wa in kana salla itmaman li arba'in, in kuma hudun cip cip ya sannan sai ya sujudul qabliya, sai ya zama targhiban li shaytan, ya turbusa hancin shaytan ne a ƙasa. Saboda me? Saboda ya cire wa kansa tababar da shaytan yake so ya sa masa a zuciya. Sallarsa ta cika ko bata cika ba? Ta wannan hadisi Abu Sa'id al-Khudri kuga ya saba da wancan hadisi na Ibn Mas'ud wanda ya magana taharrus sawab. Taharrus sawab muka ce zai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce thumma liyusallim thumma yasjud sajdatayn, kaga sujjada ce ba'diya. Amma hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya nuna cewa sujjada yayin da kai gini akan mafi ƙarancin abin da kake zato, sujjada qabliya. To waɗannan su ne kusan sauran hadisan gaba ɗaya. Akwai hadisai daban-daban wanda suke magana akan sujjada sahau. Akwai hadisin Abdurrahman ibn Auf yana kama da hadisin Abu Huraira. Amma dai waɗannan su ne al-usul, ce al-usul akan su duka maganganun malamai suke yawo. Duk maganar sahau tana yawo ne akan waɗannan hadisan gaba ɗaya guda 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 shidan nan. Wasu na ambata biyar yayin da suke barin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ya cewa yana cikin Sahih Muslim, wasu kuma suna ambatansa, wasu kuma suna barin hadisin Imran ibn Husayn saboda shine hadisin Zulyadain. Duk da cewa bambancin sashi ya faɗi raka'a uku aka yi aka manta da ɗaya. Hadisin kuma Abu Huraira na Zulyadain ya faɗi cewa biyu aka yi aka manta biyu. To amma dai duka anan, to anan in kuka kula cewa za ku ga hadisan wani guri Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ba'adi, wani guri kuma yayi qabli. To wannan abubuwan da suka faru shi ya jawo malamai har suka shiga tattaunawa game to mahallan sujudu sahwi qabla salam ne ko ba'da salam. To wannan shine darasin. Na yi mana shimfiɗa saboda duk tattaunawar da za ta zo za a gina ta ne akan wannan hadisan, kuma za ku fahimci dalilan da ya sa malamai har suka samu saɓani. Aka kawo aqwal abin nan al-Iraqi a cikin Tarh at-Tathrib wajen ya kawo aqwal wajen guda takwas, na al-Awtar na Shaukani shi ma ya kaito waɗannan aqwal ɗin har ya ƙara da nashi tara, ya kawo nashi fahimtar, ya ce to ya tashi ɗin da ya kamata zama ta tara. To duba da hadisin Zulyadain da wasu hadisai.